Gwamnatin tarayya ta ce dukkanin matsalolin da ake gani tsakaninta da ɓangaren majalisar dattawa abubuwa ne da za su zo ƙarshe nan ba da jimawa ba. Ta ce ta san inda za ta kawo zaren, domin abubuwan da ke faruwa ba yau ba ne suka fara faruwa, a don haka 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu. An ji ministan yaɗa labarai Lai Muhammad jim kaɗan bayan fitowa daga taron majalisar dattawa da ake duk mako ya ce dukkanin 'yan Najeriya su tabbatar da cewa hankalinsu a kwance ke, domin suna da hanyoyin da za su bi domin magance wannan matsalar da ake ganin cewa ta kunno kai daga majalisar dattawa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ta umarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma mai rikon mukamin shugabancin ƙasar nan Farfesa Yemi Osinbajo da cewa su tabbatar da sunayen mutanen nan da aka riga aka kama su da kuɗaɗen 'yan Najeriya a hannunsu. Kotun ta ce ba tare da ɓata lokaci ba tabbatar da cewa nawa ne aka karɓo daga hannun waɗannan mutanen, kuma a tabbatar da cewa an buga duniya ta ga waɗannan mutanen baki ɗaya, da yadda aka bi aka samu waɗannan kuɗaɗen da kuma yawan kuɗaɗen da aka riga aka samu ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ko yaushe ne gwamnatin tarayya za ta bi wannan umarnin? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da shafi magana sauya fasalin Najeriya a halin yanzu shine ke ci gaba da mamaye siyasar Najeriya. An ji shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai tarayya Femi Gbajabiamila. Majalisar wakilai tarayya ta sai hanyoyin da za ta bi wajen tabbatar da cewa an magance wannan matsalar. Ya ce akwai dabaru daban-daban da majalisar wakilai za ta yi amfani da su wajen ganin cewa an daƙile maganar ko kuma an kawo ta a nan gaba. To ko me zai faru? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 130 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Daukacin shugabannin ƙasashen Afirka sun amince da naɗin shugaba Muhammadu Buhari a matsayin jagoran yaƙi da cin hanci da rashawa a nahiyar baki ɗaya. Naɗin da ya biyo bayan taron da shugabannin suka gudanar ne a babban ofishin ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka da ke birnin Addis Ababa ta ƙasar Ethiopia. Ana dai sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai jagoranci taron musamman akan hanyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa a shekarar 2018, wanda aka yi wa taken samun nasarar yaƙi da cin hanci da rashawa da hanyar ciyar da Afirka gaba. Ministan harkokin ƙetare na Najeriya Geoffrey Onyeama ya ce naɗin da aka yi wa shugaba Muhammadu Buhari sakamako ne na ƙoƙarin da gwamnatin suke yi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tarin nasarorin da take samu. Da wannan mukami dai ana sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran shugabannin Afirka, tare da yi musu jagora wajen sanar da su sirrin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma koyar da su hanyoyin yaƙi da ita. Kwamitin bincike na Majalisar Wakilai akan cinikin sama da naira biliyan 1 akan rijiyar mai ta Malabu ya ce zai tura wasiƙar gayyata ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Shugaban kwamitin Razak Atunwa ya ce 'yan kwamitin sun umarci a kawo majalisar ya rubuta wa Jonathan wasiƙar gayyata. A cinikin rijiyar man da manyan kamfanonin Shell da ENI sun biya dala biliyan 1 da miliyan 300 domin sayan ɗaya daga cikin manyan rijiyoyin mai mafi daraja a Afirka. Kwamitin ya ce zai gayyaci Jonathan ne saboda shi ne shugaban Najeriya a lokacin da aka yi cinikin, wanda ake zargin cewa an yi sama da faɗi da dala biliyan 1 daga cikin kuɗaɗen cinikin. Haka kuma kwamitin ya ce sunan Jonathan ya fito kiri-kiri a binciken da aka yi a Milan da ke ƙasar Italiya. Babbar kotun shari'a da ke zama a Abuja ta wanke Sanata Ali Ndume daga dukkan zarge-zargen da aka yi masa akan ta'addanci da ɓoye bayanai da kuma ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram da kuɗinsa. An dai samu lambobin wayar wasu 'yan Boko Haram ne a wayar salar sanatan, inda ya ce ya same su ne a lokacin da yake ƙoƙarin ganin an yi sulhu da gwamnati domin a kauce ma yaƙi a yankin arewa maso gabashin Najeriya, a lokacin da yake cikin kwamitin sulhu da tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya kafa. A cewar lauyan Sarki Tarfa, tun farko babu wata tuhuma akan Ali Ndume, don haka babu wata shari'a a kansa. Bayanin da mai shari'a Kolawole ya amince da shi ya wanke Sanata Ali Ndume. Yanzu haka dai sanatan ya samu 'yanci, duk da cewa shari'ar ta daɗe kuma ta ɓata masa suna.
Sanar da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Gwamnatin tarayya a ranar Larabar nan ta tabbatar wa 'yan Najeriya cewa satoka sakatsi da kuma rashin jituwar da ake ganin ya ƙara kulluwa tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisar dattawa, tana cewa abubuwan za su zo ƙarshe. Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad shine ke faɗa wa ɗan jarida haka jim kaɗan bayan fitowarsu daga taron majalisar zartarwa da ake gabatarwa duk mako. Lai Muhammad ɗin ya ce duk abubuwan da ake ganin cewa suna faruwa tsakaninsu abubuwan da suke siyasa, kuma za a shawo kansu. Ya ce suna dabaru iri-iri wajen ganin cewa an shawo kan matsalar, a don haka 'yan Najeriya su kwantar da hankalin su kan wannan batu. An yi mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu, shi ma ya irin waɗannan kalamai. Ya ce dukkanin abubuwan da ake ganin suna faruwa ko kuma ake ganin cewa an sanya zare tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren majalisar dattawa, abubuwa ne da za a iya shawo kansu nan ba da jimawa ba. Ya faɗa wa wakilin mu na fadar shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk waɗannan kalamai.
Za a daidaita wannan magana, ba wani abin damuwa. Wato kamar yadda shi mai riƙon shugaban ƙasa ya bayani ga majalisar ministoci, ina jin ko ba a fahimci wasu maganganu da ya yi 'Yan kwanakin baya ba har wasu suna tada ƙayar baya akan wannan magana. Akwai wani babban lauya da ya taɓa ba da wata shawara ko ya ba da ra'ayi akan wasu manyan muƙaman gwamnati na tarayya, wanda ya ce a ra'ayinsa tsarin mulki bai ce lallai sai an kai irin waɗannan muƙamai, wato naɗin shugabannin wannan kamfanoni ko hukumomi na gwamnati, zuwa majalisar dattijai ba. Wasu a wani ɓangare a cikin tsarin mulki yana ganin cewa tsarin mulki ya ba da iko a naɗa su kai tsaye ba tare da an je majalisa ta wanke su ba. A lokacin da shi mai riƙon shugaban ƙasa, wanda a lokacin yana mataimakin shugaban ƙasa, kuma shi shugaban ƙasa yana nan akan kujera bai yi wannan tafiya ba, ya ba da ra'ayi nasa. Ya ce wancan lauya da ya wannan magana, ina ganin wannan magana tasa ta yi ma'ana. Ra'ayinsa ya ba da a matsayinsa na ɗan Najeriya, ba a matsayinsa na shugaban gwamnati na Najeriya ba. Saboda haka ita gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban Muhammadu Buhari da majalisar ministoci ba a yi wani zama aka fitar da wani ƙuduri da ya ce majalisa ba ta da hurumi ta duba ko ta wanke wasu masu manyan muƙamai ba. Idan har wasu sun ɗau zafi akan wancan ra'ayi da shi mataimakin shugaban ƙasa ya ba da, ina ganin yana da kyau su fahimci cewa babu wani takaddama da gwamnati take yi da hurumi ko iko na majalisa ta wanke ko ta amince ga wasu manyan muƙamai. Kuma daga wancan lokaci da shi kansa Profesa Osinbajo ya ba da wannan ra'ayi nasa, ina ganin gwamnatin tarayya ta tuna sunaye sun fi 20 zuwa majalisar dattijai don a wanke su su kama manyan muƙamai. Wasu su ma har an rantsar da su, kamar waɗannan na hukumar zaɓe da sauransu. Saboda haka wayannan abubuwa da suka taso, ina ganin tattaunawa ce tsakanin gwamnati da majalisa. Gwamnatin nan ɗaya ce, gwamnati APC ce, majalisar da gwamnati da ɓangaren gwamnati za su zauna kuma za a ga komai ya tafi daidai insha Allah.
An fi jima wannan batu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, domin ai maganar kamar yadda suka ce ta Magu ce wanda aka tura sunansa sau biyu. Shin zama da tattaunawa zai iya kawo ƙarshen wannan batu da kwana da kwanaki ko wata da watanni har yanzu ba a warware ba?
Ina tabbatar maka cewa jam'iyyar nan ɗaya ce, APC ce. Ba wani bambanci na manufofi ko ra'ayi. Za a zauna kuma za a tattauna, za a koma wace matsala ce ta taso za ta yi abin nan. Ba zancen ɓacin rai. Wanda ya ɓata ransa akan wasu maganganu da aka yi a baya can, shi wanda ya ɓata ran ma bai fahimci me aka faɗa ba, shi yasa wannan abu ya taso. Amma wannan abu na tabbatar maka zai zo ya wuce, ba wanda.
A gwamnatance ba ku yi wata magana cire Magu ba kenan domin samun matsala?
Ina so in tabbatar maka cewa majalisar ministoci ta tattauna dangantaka tsakanin ɓangaren gwamnati da ɓangaren majalisa, kuma an fahimci cewa an yi majalisa ta yi wa wasu kalamai da suka fito daga ɓangaren gwamnati mummunar fahimta, kuma yana da buƙatar an zauna za a fahimci juna akan waɗannan abubuwa.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa kenan, Malam Garba Shehu, ke ƙarin bayani kan batun da ya shafi magana turka turkar da ake tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da kuma ɓangaren majalisar dattawa na cewa ba za su ƙara amincewa dukkanin wanda aka turo musu domin tantancewa daga fadar shugaban ƙasan ba. Wanda Garba Shehu ya ce akwai hanyoyi da dama da za a bi domin magance wannan matsalar. Ita kuwa majalisar wakilai ta tarayya ta ce batun da ya shafi maganar sauya fasalin Najeriya a halin yanzu, an ji shugaban masu rinjaye na majalisar wakilan Femi Gbajabiamila daga jihar Lagos ya ce majalisar wakilan za tabbatar da cewa ta yi aiki tukuru wajen kawo irin waɗannan batutuwa a gaban majalisar domin a tuba a lokacin baki, kana a yi muhawara a ga irin mafita da ya kamata Najeriya ta samu. Ya ce bai kamata a je 'yan Najeriya suna mai da yawu kan irin wannan batu ba, domin majalisar wakilai su ne haƙƙin dokoki a Najeriya, kuma su ne ya kamata su tabbatar da cewa abubuwan da ya kamata Najeriya su ɗauro a kai, musamman da yin gyara a fasalin tsarin mulkin Najeriya ko kuma yin gyara ko kwaskwarima kundin tsarin mulkin Najeriya ko wasu dokoki da suke da alaƙa da haka. A don haka, in ji shi, 'yan Najeriya su tabbatar da cewa suna ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a, amma abubuwa fa za su tafi yadda ya kamata a majalisar wakilan tarayya.
To koyaushe ne abin da zo ga majalisar wakilan, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos a ranar Laraban nan ta umarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, da su maza maza su bayyana sunayen mutanen da aka amsa kuɗaɗe a hannunsu. Mai shari'a Hadiza Rabi'u Shagari ta ce lallai ne akwai buƙatar cewa fadar shugaban ƙasa su tabbatar da cewa sun bayyana sunayen mutanen da aka anso kuɗaɗen a wurinsu, kana kuma su bayyana yadda aka anso waɗannan kuɗaɗen, kana su bayyana alƙalumman kuɗaɗen da aka anso a hannunsu filla filla, domin 'yan Najeriya sun abin da za a yi da kuɗaɗen ko kuma aka fara yin amfani da su. Mai shari'a ta ce kan wannan abin ya ja lokaci a tabbatar da 'yan Najeriya suna fahimtar wannan yaƙi cin hanci rashawa da wannan gwamnati ce tana aiki a kansu. A don haka lalle ne 'yan Najeriya sun zaɓu su tabbatar da cewa sun ga mutanen da aka kama kuma a bayyana sunayensu a jaridu, a kafafen yaɗa labarai, domin 'yan Najeriya hankalinsu ya kwanta. To koyaushe gwamnatin tarayya za ta yi amfani da wannan umarnin, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar dokokin cin hanci da rashawa, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun ya riga ya ce ya aike wa majalisar dokoki ta ƙasa domin ta duba ko a ƙirƙiro da ɗansu sabbin kotuna wanda za su yi aiki kan wani yaƙi da cin hanci da rashawa. Wakilinmu na fadar shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk ya tuntuɓi ministan shari'a kuma Attorney General Abubakar Malami kan waɗansu batutuwa da suka shafi maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da irin abubuwan da suka sa a gaba a halin yanzu.
Eto, kamar da muke magana akan abin da ya danganci matsala wadda ta danganci cin hanci da rashawa, matsala ce wadda dole sai ka dibi gabas, ka dibi yamma, kuma ka hada da diba kudu da diba arewa kan kowace matsala. Ba matsala ba ce mai sauƙi wadda za ka yi hawan kawara ka wayi gari ya zama kawai ka ɗauki wani mataki a kanta ba tare da ka dibi ainihin abin da zai je ya dawo ba. Saboda haka duk wani abu da za ka ga kake gani wanda ya danganci kowace irin matsala da ke da nasaba da cin hanci da rashawa, to mu'amala ce ta diba a kan ido na basira domin ganin da cewa an samu an yi aiki akan sawaba. So ba magana ba ce ta wani mutum kan cokan shi kansa, a'a, magana ce ta diba abin da zai zama alheri ga ƙasa bisa la'akari da ganin cewa an kai gaci kan biyan buƙata akan matsalolin da suka danganci cin hancin da rashawa.
Saboda gwamnati ba ta tunanin saboda kawai majalisa ba ta hana Magu da aikinsa.
Eh to, abin da mafi ala ga gwamnati shine me za a yi a kai ga biyan buƙata. Ba magana ba ce ta dibin wani mutum ko kuma wani ɓangare na abin da ya danganci gwamnati keɓance. A'a, magana ce ta meye zai zama maslaha kan abin da ya danganci biyan buƙatar abin da aka sa gaba, wanda ke shine fito na fito da cin hanci da rashawa.
Wasu na ganin wannan mataki na majalisa kamar sa zare ne tsakanin ku, a musamman ko majalisar zartarwa. Shin gudun kar rikici ko wani abu makamancin haka ba za ku ɗauki matakan da suka dace ba, musamman tun da suka yi magana shi kan Magu?
Ai mu'amala da ta danganci hulɗa tsakanin majalisa da kuma ainihin gwamnati mu'amala ce ta tattaunawa. Saboda haka mataki, idan kana maganar mataki, shine ainihin haɗuwa domin ainihin adibi matsala da idon basira a ga cewa kuma an cimma biyan buƙata a kanta, wanda ke kuma wannan tsari na tattaunawa din ba wai ya kau ba ne, yana nan ana ci gaba da shi kuma za a ci gaba da shi.
Shin me dokar Najeriya ta ce ne game da batun iko na wanke jami'i na gwamnati? Majalisa na da ƙarfin wannan iko ko kuwa ko ta yi gwamnati na iya ci gaba da amfani da wannan jami'i?
Na ba zan so in yi wani in ce wani abu akan wannan matsala ba. An daɗe ana cece kuce a kanta, kuma abin da za ka sani kan kowace matsala wadda ta danganci doka, wannan matsala ce da ta danganci doka, kuma haƙƙi ne na kotu ta ainihin yi huruci a kanta. Saboda haka ba zan kuma akwai shari'o'i da dama da wasu masu shawa suka gabatar su a gaban kotu, wadda kotu tana bin kadin su a halin yanzu. Saboda haka ba zan so in yi riga malam masallaci ba akan abin da ya danganci ba da wani tsayayyen bayani kan wannan matsala.
Amma gwamnati ta je kotu kan wannan?
Gwamnati a ƙashin kanta bata je kotu ba, amma dai an kai gwamnati kotu.
Kuma kuna zaman jiran ku ga sakamako?
Ana zaman jiran a ga sakamako, ana kuma bin kadi.
Akwai masu ganin cewa akwai koma baya kwana-kwanan nan, musamman maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. A wasu wato kes-kes da ke kotu da aka sallama, wasu na danganta hakan da ko rashin shugaban ƙasa ba a ƙasar nan ne. Me za ka ce game da wannan?
A'a, abin da ya danganci harkar mu'amalar shari'a ai haƙƙin ma'aikatar shari'a ne keɓance, ba kamar da nake gaya ma. Saboda haka haƙƙi ne na wannan ya kai kotu, in ya haɗo da gwamnati, gwamnati ta kare kanta, sannan ita kuma ma'aikatar shari'a ta bi bahasi. Saboda haka abin da a gaskiya al'amari ba za ka yanke hukuncin cewa ainihin ba za ka danganta shi akan matsalar da ta danganci wani al'amari na daban ba.
Ministan shari'a kenan kuma Attorney General Abubakar Malami ke karin haske kan mutum da ya shafi maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da waɗansu batutuwa da suka shafi siyasar Najeriya. Mutuwar tsohon jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya ko tsohon minista a jamhuriya ta ɗaya, Alhaji Yusuf Maitama Sule, Na ci gaba da ɗaukar hankalin mutane ba ma cikin Najeriya kaɗai ba, har da waɗansu ƙasashen duniya, ganin irin gudunmawar da ya bada a kowane ɓangare, musamman dai kan abin da ya shafi hukuncin Najeriya da kuma zaman lafiyarta da ɗorewarta a wannan ƙasa. Shi ma shugaban ƙungiyar na ta masu kafafen yaɗa labarai mai zaman kanta na arewacin Najeriya, Alhaji Ahmad Tijjani Ramadan, ya ce kyawawan halayen Alhaji Yusuf Maitama Sule abin koyi ne, musamman dai ga matasa masu tasowa a halin yanzu, domin ya sadaukar da kansa ya kuma ba da gudunmawa wajen ganin cewa ƙasar nan ta ci gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanmu, ubanmu, kakanmu, cikakken ɗan Najeriya, Alhaji Yusuf Maitama Sule, Allah cikin insha Allah sa ya huta. Duk wanda ya san Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, mutum ne wanda yake cikakken ɗan Najeriya ne. Ya sadaukar da kansa tun daga jamhuriya ta farko har zuwa shekaran jiya da Allah ya ɗauran wannan bawan Allah. Muna fata Allah ya shi da aljanna Firdaus. Alhaji Yusuf Maitama Sule, mu ga 'yan jarida wato ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, musamman mu ba su gidan rediyo da talabijin na arewacin Najeriya. Mutum ne da ya sadaukar da kansa don saboda samun zaman lafiya a Najeriya. Kuma a gaskiya Najeriya da arewacin Najeriya an yi babban rashi saboda wannan mutumin. Duk wanda ya san shi, mutum ne mai son zaman lafiya a arewa kuma mai son zaman lafiya a Najeriya ne. Kuma an rashi musamman a wannan lokaci da ake ciki a Najeriya da arewacin Najeriya, inda ake ta samun fitine-fitine iri-iri da yake tasowa kan abubuwa da ya shafi kabilanci da abubuwa na addini. Saboda haka an rashin shugaba, kuma muna fata za a samu wani shugaba da ya cika wannan babban gurbin da muka rasa. Kuma ina son ɗau wannan dama da babban murya in kira ga matasan 'yan Najeriya da 'yan arewa da shugabanninmu na siyasa su koyi irin halaye na Alhaji Yusuf Maitama Sule da ya sadakar da kansa saboda a kare mutuncin al'ummarsa kuma a kare mutuncin Najeriya. Allah ji kansa, Allah sa ya huta.
Da me za ka iya tuna Alhaji Yusuf Maitama Sule, waɗansu kyawawan halaye nashi a lokacin rayuwarsa?
Ai kyawawan halayen suna da yawa. Daga lokacin da ya zama minista mun karanta, mun ga irin abubuwan da ya yi, har lokacin da aka zo ya yi ambasada na Najeriya a wato Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma musamman abubuwan da ya na ƙarshen nan na bada shawarwari na yadda za a zauna lafiya tun da wannan gwamnatin tamu ta canji ta zo. In ka tuna, ina ɗaya daga cikin dattawan arewa da suka zauna da mai girma shugaban ƙasa Janar Buhari, ya ba da shawarwari na gari. Ba annan shawarwarin abubuwa ne wanda yake ina fata za a ci gaba da amfani da shi don saboda zaman lafiyar Najeriya da arewacin Najeriya.
Shugaban ƙungiyar masu kafin yaɗa labarai masu zaman kansu a arewacin Najeriya kenan, Alhaji Ahmad Tijjani Ramadan, ke yin ta'aziyya ga iyalai da kuma ke yin ta'aziyya ga iyalai da abokan arziki da gwamnatin jihar Kano bisa rasuwar Alhaji Yusuf Maitama Sule. Batun da ya shafi maganar turka-turka ko sanya zare da aka yi tsakanin ɓangaren majalisar dattawa da kuma fadar shugaban ƙasa. Barista James Kanyip ya ce akwai abubuwan da ya lura da su a cikin wannan tafiyar, idan kuma ba a bi su ba to yana ganin cewa abubuwa ba su yi kyawu ba. Ya ce duka ɓangarorin biyun dole ne su ajiye waɗansu abubuwa a gefe, domin batun da ya shafi maganar iko, kowane ɓangare yana da iko, amma a tabbatar da cewa an yi mutanen Najeriya aiki shine abin da 'yan Najeriya ke buƙata.
Ya kamata a ce yan majalisa da ɓangaren shi shugaban kasa su gane junansu a irin ayyukan da ya kamata su yi ma 'yan Najeriya. Dokar ta ce shi shugaban kasa kafin ya nada shi Magu chairman na EFCC ya kamata ya kai sunansa ma 'yan majalisa su amince. Wannan kuma aikin su ne, tunda doka ta ba su wannan yancin, ya kamata duk abin da suka yi shi kuma shugaban kasa ya amince da shi. Da ra'ayina, tunda an kawo sunan Magu wurin sau biyu ko uku hakan nan kuma ba su amince da shi ba, ya kamata a saukar da shi a samu. Because ka duba wannan abin, tunda doka na ga section 2 EFCC Act ya ba da wannan izinin, ya kamata a ce shugaban kasa ya amfani da shi. Amma kuma idan bai yiwu ba, babu abin da doka ta ce su yan majalisa za su yi ma shi shugaban kasa. Doka ba ta faɗa komai ba. Amma a cikin yancin su na majalisa za su iya duba ta, wato in sun ba da doka ba a bi ba, me ya kamata su yi? Ina ga shi yasa sun zo da cewa idan an sake kawo musu wani, ba za su sake amince da shi ba sai an bi wannan dokan da ta bada akan Magu. Doka sai wannan shi ne muke kira political approach na yadda za a resolve issue din. Ba wai doka ta bada shi bane, amma su ma za su yi ƙarfin su ne su ce to mu ma ba za mu yi abin da kuke so mu yi ba sai kun yi abin da muke ku yi. Abin da na ga yake ciki kenan yanzu. Ba wai muna so mu dibi littattafan dokokin mu ne mu ga ko akwai inda an ba su wannan yancin, gaskiya ba za mu samu ba.
Mai rikon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, yana kan doka ne ya faɗi cewa ba su da damar su tantance Ibrahim Magu kafin ya zama shugaba?
Ba zai fara haka ba, domin dokan da ta kafa EFCC ta ce za su iya yin haka su majalisa. Amma sun ga Cewa ba su da yanci din su amince da Magu, me yasa su kai sunan shi? So in ma su yi kuskure ne yanzu nan za su yi kuka da kansu ne ai. Ba za su yi kuka da 'yan majalisa ba. Kaga sun yi kuskure kuma dole ne wannan kuskuren ya dan dame su. Amma ni a ra'ayina, tun da 'yan majalisa ba su amince da Magu ba, ya kamata shi na shugabancin ƙasar nan ya abin da ya kamata.
Bangaren majalisa suna yawan zargin ɓangaren shugaban kasa da yawan kalaman da ba sa musu daɗi, musamman a yawancin lokuta. Sun ba da misali kan abin da ya faru da Farfesa Itse Sagay da kuma abin da ya faru da shi mai rikon mukamin shugabancin ƙasar nan. Ya kake kallon cewa idan ana so a yi tafiya mai kyawu a wannan ƙasa tamu Najeriya, domin 'yan Najeriya su san cewa ana yin aiki ne saboda su, ya kamata a tafi?
Gaskiya kamata kowane ɓangare su gane cewa doka ta ba su aikin su. Akwai kalaman da shi mataimakin shugaban kasa mai ikon kwariya da su Banjo, ba zan zarge shi akan maganganun da bai kamata ba, because shi yakan kula da maganganun da yake yin kafin ya faɗa. Amma gaskiya ina da damuwa da shi Professor Saki, maganganun da ke fitowa bakinsa ba su da kyau ko kaɗan, especially an auna su wurin 'yan majalisa. Baya kyakkyawan kalmamun da za su daɗi. Wannan abun dole ne kowane ɓangare ta ba ɓangaren girman ta. Yan majalisa su ba ɓangaren shugaban kasa girma, yan ɓangaren shugaban kasa su ba majalisa girman su. Haka ake aiki. Amma wai ka duba ka ce mutane ba su aikin su, kaga akwai reni sosai a ciki. Kwanakin baya su yan majalisa sun ce mishi zo, ya ce shi ba za shi ba. Ka gani akwai abubuwan da ana yi, ko da shike ba wai shugaban ƙasar ne directly yake yin su ba, amma masu aiki a ƙarƙashin sa su ne suke kawo irin wannan damuwa. Shi shugaban kasa bai da matsala ko kaɗan, dattijo ne, ya san ka'idodin da ya kamata yi. Amma wasu za su tashi da safe an appointing naka ne kawai ka tashi kana manganu. Su wanda yan majalisar nan, ko mun ci ko mun so, mu ne fa suka zaɓe su muka sa a wurin, kuma suna wannan wurin a madadin mu ne. So kamar an zage su, an zage mu ne. Kuma wanda ba mu zaba ba shine zai tashi kuma yana zage su. Kaga abu bai kamata ba. Ya kamata a ce in akwai inda ba su yi daidai ba, akwai ka'idodin da ake bi a ga musu. Ba sai an je media an je ana suruta, ana ta zagi, ana ta ce ba su yaka ba su yaka ba. Ina ga ba shi ba ne, ya kamata ba su girman su.
Barista James Kanyip kenan ke karin haske kan batun da ya shafi maganar turka-turka ko sa zaren da ake ganin cewa an kare a yanzu haka tsakanin ɓangaren majalisar da kuma ɓangaren shugaban kasa. Shi kuwa gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, ya ce batun da ya shafi maganar adabi a jihar Kaduna abubuwa da ake ganin cewa suna samun koma baya. A don haka akwai buƙatar a tabbatar da cewa maganar rubuce-rubuce an ci gaba da ƙarfafa ta a Najeriya domin dimokuraɗiyyar Najeriya ta ɗore.
To alhamdulillah, wannan taro mun ga an yi irin shi ne bai wuce shekara 2 da suka wuce. Muka ga ya kamata kuma a arewa a samu wuri da za a kawo masu rubuce, masu karatu, domin a dawo da al'adarmu na rubuce-rubuce. An san a nan wannan jiha ne aka buga Magana Jari Ce, aka Iliya Ɗan Mai Ƙarfi da sauransu. To wayannan abubuwa yanzu wanda ake yi a da yanzu sun ɓace. Shine muka ga ya kamata mu tattaro masu rubuce-rubuce don su zo su nuna matasanmu abubuwan da za su iya yi domin a dawo da wannan ilimi da al'ada namu na rubuce-rubuce littattafai na Hausa, ba ma wai kawai na Turanci kaɗai ba. Alhamdulillah, kuma abu ya fara da kyau, kuma fatanmu shine kowane shekara za mu riƙa wannan, kuma za mu riƙa jawo matasanmu da masu rubuce-rubucenmu da masu kaɗe-kaɗe da masu zane-zane da sauransu. A irin a kwana 2 3 ana wannan taro domin mu ga wani gudunmawa gwamnati za ta iya ba su, taimaka musu ci gaba da yin abin da suka zaɓa za su.
Ya za a yi amfani da wannan taro wajen haɗa kan al'umma Kaduna, musamman matasa?
Eh to, ka san Kaduna gari ne wanda shine cibiyan arewa gaba ɗaya. Kuma arewacin Najeriya muna da ƙabilu da dama, muna da addinai da sauransu. Fatanmu shine irin wannan haɗuwa da zama da fahimtar juna zai kawo haɗin kai, ba ma na arewacin Najeriya kaɗai ba, har Najeriya gaba ɗaya. Domin in mutane suka zauna da juna, suka fahimci juna, shine ake samun haɗin kai da kuma zaman lafiya tsakanin.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, a lokacin da yake bayyana cewa akwai buƙatar rubuce-rubuce da kuma adabi a tabbatar da cewa an alkinta su domin tabbatar da cewa matasan da za su taso nan gaba sun yi amfani da su. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Bazanga, gare ka.
Malam Tanau ya ce, dama ni in ji matan mani ta so faɗin sunan mijin nata. Malam Tanau ya ce, kaf masu ɗan maru, musamman masu sanya takalman ƙarfen nan, ko shakka babu duk wanda ya san Yana ɗaura wannan ɗamara yanzu ya kwaikwayi wannan mata, domin zai iya kiran damani i damani ko ni na faɗi damani, in ji Malam Tinau. Malam Tinau ya ce wani dakare ne kuma gwarzo, sannan zaki, jarumi, dattijo mai faɗa da cikawa, kuma wanda ya riƙe kadimi, ya riƙe alƙawalin ƙasarsa, ya bauta mata, ya barta shekara da shekaru, amma ba a manta da shi ba. An yi babban taro a ƙarƙashin duwatsu, babban ɗakin taro wanda ya shafi mutane. A nan ne Malam Tanau yake faɗin an faɗi zance tsintsa a kan shi, amma fa na gaskiya, wanda kowa ya yi sha'awan haka zai so a ce da ma shi ya iske wannan irin rana. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah lokaci ya yi da za a tuna ma kowa, musamman masu wannan farar hula suna ganin suke gardandami a ƙasata, ko kuma su ne ke juyawa su yadda suke so ko su ga abin da suka ga dama. Ku kalli abin da aka karanta a cikin maganar ƙaddamar da littafi na musamman mai muhimmanci, mai mutunci na bawan Allah nan wanda aka kawo don irin alherinsa. Ya bauta ma ƙasa, ya taimaki mutanensa, ya taimaki ƙasansa, ya faɗa da cikawa, kuma bai ci amana ba. Allahu akubar! Tsohon kwano ya riƙe ƙasan nan, ya je wannan taro, ya faɗi gaskiya, ya ce har abadan abada ba za a taɓa mantawa da irin gudunmawan da wannan bawan Allah na Malale ya bayar a ƙasansa ba. Ya riƙe ƙadiminsa, ya riƙe alƙawali, ya cika alƙawali, kuma har abada shi ba za a taɓa mantawa da sunansa ba, in dai a fagen daga ne ko kuwa a gurare makamantan wannan. Mai gashin baki ɗan birnin ya faɗi wannan zance, ya ce shi kam a nasa iyan tunanin, a nashi irin sanin, ya tabbatar har ga Allah daga irin waɗannan mutanen aka rasa mutunci da daraja na wannan ɗamara tamu wadda muka ɗaura suka bari, kuma yanzu ta taɓarɓare har ake shiga cikin talakawa ana haɗuwa da matsala da wulaƙanci da kuma ganin raini wanda bai kamata ba a ce ana yi. Malam Tanau ya ce tsakani da Allah mutuwar bawan Allah ba abin amanta ba ne. In kauce mai ciko kuma bawan Allah dattijo na jihar nan ta Gurasa, to baka da mai tarihin da za ya danne wancan gwarzo da ake iya faɗin wanda jarumi ne, haziki, bawan Allah aka yi mai kisan gilla, amma bai mutu a wulakance ba, domin har abadan abada ba za a manta da iyalinsa da shi ba. Tarihin ƙasa ba zai yiwu ba sai an ambaci sunansa, kuma jiharsa ta Ƙura tana alfahari da wannan suna. Jihar nan ta Ƙura ta haifi ɗa mutumin kirki, ɗan arziki, wanda har abadan abada dole ne a tuna sa. Kuma yankin manoma makiyaya kun rasa gurbin da ba za a iya cikewa ba, kuma ba za ku iya mantawa ba, sai dai kun haƙura kun bar ma Allah. Za a haɗa a can, wanda ya ci amanan ku Allah zai muku sakayya. Allahu akubar! Allah ji kan gwarzo, Allah ji kan haziki, Allah ji kan jarumi. Wannan bawan Allah na Malale, to kayi malalan arziki, ka gama lafiya. Shaura mutanen baya suna nan suna zuwa suna tuna irin naka. Allah ya sa kar a ƙara maimaita abin da aka taɓa yi baya, wai mai ɗamara ya zo ya ture farar hula da sunan ya karɓi mulkinsa, ba zai taɓa yin mutunci a idanu ba.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. A don haka masu kallon mu, kar ku sha'afa, za ku iya kallon mu a YouTube, Turbar Demokradiyya. Kana kuna iya aiko sakonnin ku, ra'ayoyin ku kan abubuwan da suka shafi siyasa a Najeriya da ma waje domin karantawa. Ku haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.